الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, malamai da ɗaliban ilimi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin fadar mai martaba Sarkin Biu, a wannan gari mai albarka na Biu a cikin jihar Borno, a wannan yammaci na Asabar, yau muna 22 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa birnin Madina, yau muna shekara ta 1447, wanda kuma yake daidai da shekarar Bature, yau muna 16 ga watan 8, shekarar miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka, wanda da ikonsa da ƙudurarsa da yardarsa da amincewarsa muka samu halartar wannan gari mai albarka domin haɗuwa da ‘yan uwanmu a cikin wannan gari a cikin wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala, muna maka godiya, godiya marar iyaka. Babu shakka na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganina a cikin wannan gari, a cikin ‘yan uwana, wanda na daɗe ina burin in samu lokacin zuwa a samu irin wannan haɗuwa wacce Allah da manzansa shi ya haɗa mu. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma muna fatan ya ƙara mana a cikin falalarsa. Sannan muna yi wa ‘yan uwa, musamman shi Alhaji Mustapha Imam, wanda ya yi taziriya ganin cewa an samu halartar wannan gari da kuma samun irin wannan haɗuwa. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi, ya kare shi daga dukkan wani abin ƙi. Haka nan muna addu'ar ‘yarsa da aka ɗaura mata aure, Allah subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya albarka a cikin aurensu, ya ba su zuriya tayyaba. Sannan muna godiya ga sauran ‘yan uwa duka, mutanen Biu, waɗanda suka yi mana kyakkyawar tarba tun lokacin da muke hanya har lokacin da muka shigo wannan gari mai albarka har zuwa yanzu. Muna musu godiya da ku ‘yan uwa da kuka samu halartar wannan zama. Allah subhanahu wata'ala ya tara mu gaba ɗaya a cikin ladan. Matashiyar da nake so in yi magana a kanta matashiya ce tana da faɗin gaske, tana da girman gaske. Lokaci ƙanƙani irin wannan ba za mu iya tattauna ta daga dukkan ɓangarorinta ba, amma dai da babu gara kaɗan. Saboda haka ko da gari zai waye, ba za mu iya ba wa maudu'in haƙƙinsa ba. Saboda haka za mu faɗa abin da za mu iya faɗa, sauran kuma mu bar wa lokaci insha Allah. Wannan matashiya, kamar yadda ɗan uwa Malam Alƙasim Abdurrahman ya faɗa, ta ce baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam, baiwar da ya masa, babbar baiwa da Allah ya wa ɗan adam Ta aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan duniya tamu. Tunda Allah subhanahu wataala ya halicci duniya da abin da ke cikinta, bai taɓa yi wa ɗan adam wata baiwa mai girma ba, mai mahimmanci. Ku ɗan rage kabbara saboda mu kai ƙarshe, za ku cinye lokacin kuma. Allah bai taɓa yi wa ɗan adam tun daga lokacin da Allah ya halicci duniya, bai taɓa yi masa wata baiwa mai girma, mai mahimmancin gaske kamar baiwar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani al'umma. Ita ce baiwar da tafi kowace, ita ce kyautar da tafi kowace kyauta da Allah ya taɓa wa ɗan adam. Duk wani abu da kake ganin Allah ya baka na rayuwa, da Allah ya yi ka daga babu, ya sanya maka rayuwa, ya baka abin da rayuwa za ta tsayu da shi, ya baka ci da sha da sutura da wurin zama da iskar da kake shaƙa da ruwan da kake sha da abincin da kake ci da dukkan wani abin da za ka gani na ni'imar Allah da ya maka. Wallahi babu ni'imar da ta kai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ka. Allah ya zaɓe ka a cikin ɗimbin halittun da ya yi, ya aiko maka Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabinka, manzanka, wanda zai karantar da kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ce hakika Allah yayi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko musu da wani manzo daga jinsinsu, yana karanta musu ayoyinsa, yana tsarkake su, yana kuma koya musu littafi da hikima, wato littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ranan aiko shi suna cikin bata mabayyani. Haka nan yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Shine Allah wanda ya aiko wa ummiyai waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, su ne Larabawa, ya aiko musu da wani manzo daga cikinsu, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana koya musu littafi shine Alqur'ani, yana koya musu hikima ita ce sunna. Lalle sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata mabayyani. A waɗannan ayoyi guda biyu Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ya yi wa al'ummar Larabawa da sauran muminai baiwa mai girma yayin da ya aiko musu da manzo daga jinsinsu, wato ya aiko shi mutum ne ba mala'ika ba, ba kuma aljani ba, wanda yake basharun ne. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce ka ce ni mutum ne kamar ku, ana mun wahayi cewa abin bautar ku abin bauta ne ɗaya kawai, shine Allah. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kamar yadda yake cikin sahihai da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawun fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, idan na manta ku tuna mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a mutum, bai yi shi mala'ika ba, domin da ya yi shi mala'ika dole ne sai ya mayar da shi mutum ɗin, sannan za ku iya saurarensa ku fahimce shi. Da Allah ya ga dama ya aiko shi mala'ika, ba za mu iya tunkarar mala'ika ko mu zauna gaban mala'ika ya koyar da mu ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an nuna min mala'ika Jibril da fiffikensa 600, kowane fiffike guda ɗaya ya tokare tsakanin sama da ƙasa, kuma guda 600 wanda ya gani. To saboda haka idan za ka iya tsayawa gaban halitta irin wannan, nan halittar aljani wannan tsoro take ba mu, bare kuma ta mala'ika. Shi yasa Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa la labasna alaihim ma yalbisun. Da Allah subhanahu wata'ala ya sanya annabi ya zama mala'ika ne, da dole ya mayar da shi ya zama mutum ne, kuma wannan rudin da kuke ciki za ku ci gaba da zama a cikinsa, don za ku ci gaba da cewa ba mala'ikan ba ne, mutum ne. To amma cikin hikimar Allah sai ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane, shine min anfusikum ko min anfusihim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ay min jinsikum. Allah ya aiko annabi daga jinsin mu mutane, saboda za mu iya samun nutsuwa wajen karɓar karatu daga wanda yake jinsin mu, sannan kuma za mu iya koyi da shi idan yayi wani abu, za mu iya kwaikwayonsa a cikin ayyukansa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da a ce mala'ika ne, sai mu yi wa Allah uzuri, sai mu yi wa Allah hujjar cewa ba za mu iya kwaikwayonsa ba saboda mala'ika ne. Abinda mala'ika ya ba za ka iya yi ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka kai ka ci sai kai wa Allah uzuri, ka kafa masa hujja da cewa mala'ika ne, kai ba za ka iya kwaikwayonsa ba. To sai ya yi moshi mutum. Saboda haka sai ya ce mu yi koyi da shi, sai ya zanto za mu iya yin koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi ma zai iya yin koyi da abin da annabawan da suka gabace shi, saboda dukkan su mutane ne. Allah ce fa bi hudahu muqtadih, kai koyi da shiriyar annabawan da suka gabace ka. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan al'umma baiwa babba, ya aiko musu da annabi, kuma annabin ya zo daga jinsinsu ba daga wani jinsi daban ba, ta yadda za su iya zama da shi, su saurare shi, su koyi da shi. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kiyaye mana dukkan wani abin da suka gani tare da shi sallallahu alaihi wasallama, ƙarami da babba. Duk wani abu, duk wani motsi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, sahabbai idan su suna yana kansa, saboda su nakalto abin, su ruwaito abin har ya zo gare mu, al'ummun da za su zo bayan mu su ma su samu wannan abin su bauta wa Allah da shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bashi aiki kamar haka: yatlu alaihim ayatihi, zai karanta musu ayoyin Alqur'ani, zai ja hankalinsu zuwa ga ayoyin Allah da suke sammai da ƙasa. Su ne al'ayatullah al-mashhuda, ayoyin Allah da muke iya gani na halittar sama da ƙasa da abin da yake cikinsu, manya-manyan halittu da muke iya ganin su da waɗanda ba za mu gansu ba. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay. Ba za su kalli su yi nazari cikin mulkin Allah na sammai da ƙasa da abin da ya halitta a cikin su ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu jan hankali zuwa ga ayoyin Allah wanda muke gani da wanda muke karantawa a cikin littafin Allah. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama aiki na biyu shine tarbiya, yana yi wa al'ummarsa tarbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya zo kawai da ilimi ba ne ya bayar da ilimi ya tafi sa'a, mai tarbiya ne. Ba a taɓa samun wani wanda ya ƙware wajen tarbiya, wajen reno na ɗan adam kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami wanda Imam Muslim ya rawaito, lokacin da ya zo Madina ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai, ya fito daga ƙauye, saboda haka bai samu kyakkyawar tarbiyya irin ta musulunci ba, bai samu karantarwa irin ta musulunci ba. Da ya zo ya shiga sahu ana sallah, Wani yayi atishawa sai ya gaishe shi, sai saka wani yayi atishawa ya ce alhamdulillah, an ce ka ce da shi yarhamukallah, amma banda a sallah, banda lokacin da kake sallah ka ji atishawar wani ka ce da shi yarhamukallah. To shi bai sani ba sai ya faɗa, sai sahabbai suka kalle shi wani kallo da yake nuna suna masa inkarin abin da yayi. Saboda haka sai ce ya aka yi kuke kallo na haka? Sai kuma yayi magana bayan da ya ce yarhamukallah, sai kuma ya sake yin wata magana da ba ta da alaka da sallah. To shine bayan an gama sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja shi a jiki, ya ce kaga wannan abin da kai bai dace da sallah ba, bai dace da sallah ba. Abin da ya dace da sallah karatun Alkur'ani da tasbihi da ambatan Allah. To shine a cikin maganarsa da yake yi yake cewa wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kaharani wala naharani wala darabani, ma ra'aytu mu'alliman qattu ahsana ta'lima min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma kaharani wala naharani wala darabani. Bai kyare ni ba, bai mun daka mun tsawa ba, ballantana ya dake ni. Kawai gaya min yayi ce wannan abin da kai bai dace da sallah ba, ga abin da ake a sallah, a karanta Alqur'ani, ai tasbihi, ai takbiri, abin da dai aka sani na ambatan Allah. Yace amma bai kyare ni ba, bai zage ni ba, bai gaya min bakan magana ba, ballantana ya dake ni. To shine yake cewa wallahi tunda nake ban taba ganin wanda ya iya koyarwa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai taba ganin malami da iya ba da tarbiya ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan lokacin da wani arabi, wani ba kauye ya zo ya fitsari a cikin masallaci, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masallacin Allah ne, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Sunan Allah ake ambatan a masallaci, tsarkake shi ake yi. To amma wannan saboda rashin ilimi da rashin samun karantarwa, saboda yana ƙauye da zama, da ya zo sai ya ji fitsari sai ya koma gefe. Kun san lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacinsa babu shimfiɗa, a rairayi sahabbai suke sallah. Idan aka yi ruwan sama ma a cikin taɓo suke sujjada, a cikin laka suke yin sujjada. Saboda ba shimfiɗa, sama kuma ba rufi. Sai lokacin Sayyidina Umar ne aka yi wa masallacin Annabi rufi, ya zanto ruwa in an yi ruwa ba zai sauka ciki ba. Amma har lokacin Sayyidina Abubakar haka yake a buɗe. Saboda haka in aka yi ruwa a cikin taɓo suke sujjada, in kuma lokacin zafi ne, tsananin zafi, a cikin tsananin zafi suke sujjada cikin rairayi. Saboda haka da ya shigo ya ga ai zai iya komawa gefe haka ya fitsari, bai ga wani abin da zai hana shi fitsari ba. Ka san mutum kowace irin giya ya shawo zo nan, ai kaga ba zai fitsari a nan ba, saboda ko ina ya duba a shimfiɗe yake. To amma can duka rairayi ne, kuma sannan bai samu ilimi ba. Saboda haka sai ya koma ya fitsari. Yana fara fitsari sahabbai suka yi kansa, suka fara daka masa tsawa, suka fara jifansa da maganganu. Annabi ya ce ku dakata, ku dakata, ma la tuzrimu, kada ku firgita shi. Idan kuka firgita shi ƙarshe ya tashi ya ɓata ko ina ma da fitsarin, tunda ya fara zai riƙe fitsarinsa ne, kun san yadda yake jin sa. Saboda haka ƙarshe maimakon ya ɗan ɓata wani guri kaɗan da za a iya magance abin, sai ɓata kuma wataƙila ya ma watsa muku, ya ɓata jikinsa. Kaga ba hikima. Ya ce ku dakata, ku dakata, kar ku razana shi. Sai da ya gama ya kira shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, ya ce ba a haka a masallaci, kaji kaji ga abin da yasa, innal masajida lam tubna lidhalik. Ba gina masallaci dan a zo a yi bawali a ciki ba, an gina shi dan a yi sallah, ambaci Allah. To ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi, duk da cewa ya yi irin wannan katobara, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tattausan murya ya jawo shi, ya gaya masa, ya bashi ilimi. Da ya koma gefe yana addu'a, sai ke ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Sai yake addu'a yake cewa ya Allah, ka yi min rahama ni da Muhammadu, ni banda mu biyu kada ka yi ma kowa rahama.
Kada ka ji kan kowa sai mu biyu. Annabi ya ji shi yana wannan addu'a, ita ma kaga ka tobara ce. Annabi ya kira shi ya ce, laqad hajjarta wasi'an, ka kuntata abu mai yalwa. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay, wasi'tu kulli shay'in rahmatan, wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. Rahmar Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci ko ina. Ya zaka takure ta akan mu biyu? A shahid, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yi wa sahabbansa tarbiya, yake musu tarbiya ta imani. Idan ya ga kuskure ko ya yake, baya bari sai ya gaya musu, musamman ma idan kuskuren ya shafi tauhidin Allah, kaɗaita Allah. In dai ya ga cewa wani yana ƙoƙarin ya kawo wani abin da ya shafi tauhidi, wanda shi ne tushen addini gaba ɗaya. Duk addininka in babu tauhidi a banza kake yin shi. Duk wanda ya rasa tauhidi, kaɗaita Allah a cikin bauta, duk abin da zai yi a banza yi. In ya mutu, ya mutu a banza. Duk abin da ya je da shi gurin Allah subhanahu, gaban Allah subhanahu wataala na tarin ayyuka masu kyau, in dai ba tauhidi, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah zai daidaita shi, ya watsa shi kamar yadda ka san yana daidaita ƙura, haka Allah zai mai da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari ba sahabbansa suka kauce hanya a sha'anin tauhidi. Ku duba lokacin da wani ya zo yake cewa masha Allah wa shi'ta, in Allah ya ga dama ka ga dama, wato kamar yadda in Allah ya so, sai ce in Allah ya so ka so. Sai gwama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi tare da Allah a cikin mashi'arsa. Nabi ya daka masa tsawa ya ce, aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah wahda. Kishiya zaka sa daga Allah, ni zaka sa kishiya ga Allah? Annabi ya ɗauki wannan maganar a matsayin sanya wa Allah kishiya. Allah ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sa wa Allah kishiyoyi kuna sani. Annabi ya ɗauki wannan maganar, wataƙila a wajena ko a wajenka da farko za mu kamar ba wani abu ne, masha Allah wa shi'ta. Annabi ya ɗauke ta a matsayin ya ce qul masha Allah wahda, ka ce in Allah ya so, in Allah ya ga dama, da yardar Allah, da izinin Allah, ba sai ka haɗa da ni ba. Mashi'ar Allah tashi ce, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mashi'ar Allah ita ce mashi'a annafiza, abin da duk Allah ya so sai ya wakana, ko wani bai so ba. Abinda Allah bai so wakana sa ba zai wakana ba, ko duk duniya za ta so ya wakana. Annabi ya daka masa tsawa. Haka nan lokacin da, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Waqid al-Laisi, yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya yake tare da sahabbansa a yaƙin Ghazwat Hunain, sai suka wuce ta gaban wata bishiya, mushrikai suna rataye takubbansu a jikinta, suna neman tabarruki, wato ta sa musu albarka su yi nasara in sun fita yaƙi. Sai sahabbai waɗanda suke a lokacin, waɗanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, ba wai duka sahabban ba, ana ahadithu al-ahd bil islam, ba su daɗe da shiga musulunci ba, sai suka ce ya Rasulullah, ij'al lana zata anwat kama lahum zatu anwat. Kamar yadda waɗannan suke da bishiyar da suke rataye makamansu suna neman albarkarta, mu ma ka samo mana bishiyar da za mu riƙa rataye makamanmu mu nemi albarkarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daka musu tsawa, ya ce lalle wannan su ne hanyoyin waɗanda suka gabace ku, lalle za ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku ɗani da ɗani, wato babu bambanci. Lalle kun faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam bayan Allah subhanahu wataala ya ƙetarar da su daga ruwa, ya halakar da Fir'auna da mutanensa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun, inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Annabi suka ce wa Annabi Musa, mu ma ij'al lana ilahan, ka samo mana abin bauta, ka samar mana da abin bauta kamar yadda suke da abin bauta.
Annabi Musa ya ce ku dai har yanzu mutane ne jahilai da kusan komai ba. Waɗannan abin da suke cikinsu halaka ne, abin da kuma suke aikatawa ƙarya ce ba gaskiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita wannan maganar ij'al lana zata anwat kama lahum zatu anwat. Annabi ya daidaita ta da maganar mutanen Annabi Musa da suka gaya masa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Daidai yake da kace a samo maka wani abun bauta banda Allah. Annabi ya nuna musu wannan abar magana ce mai girman gaske da za ta kai mutane zuwa ga halaka. Annabi ya daka musu tsawa. Lokacin da ya ji wata yarinya haka matashiya, jariya, matashiya haka tana ‘yan wato waƙe-waƙenta haka, irin waƙe-waƙe na alfahari da ƙabilarta da iyayenta da kakanninta da danginta, wanda wani abu ne sananne a cikin Larabawa. Sun kasance sukan yi waƙe na nuna alfaharinsu da asalinsu da iyayensu da kakanninsu da abin da suka kasance suna yi na ciyarwa da karamci da girmama baƙo da taimako. Sai take irin waɗannan 'yan waƙe-waƙen, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. A cikin baitocinta sai take cewa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi. A cikin mu akwai wani annabin da ya san abin da za a yi gobe. Haka fa tace, a cikin mu akwai annabin ma da ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya daka mata tsawa ce dai hadha wa quli bima taquli. Bar wannan maganar, wannan maganar batta. Ci gaba da abin da kike yi na kwarzanta iyayenki da amma wannan magana ki batta. Yarinya ce kuma karama. Yarinya ce karama. Amma yaga ta saki layi saboda bai ta danganta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin abin da zai faru gobe, wanda kuma wannan yana cikin mafatihul ghaib al-khams, mabudan gaibi guda biyar da la ya'lamuhunna illa Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Daga ciki akwai ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wani rai da ya san abin da zai samu gobe, gobe bai san abin da zai samu ba. Amma nan ta ce Annabi ya san abin da zai faru gobe, shi kuma ya san Allah subhanahu wataala ya ba shi umarni ya faɗa musu da babban murya cewa bai mallakar wa kansa amfani ko cuta ba sai abin da Allah ya ga dama. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su' in ana illa nadhirun mubin. Saboda haka Allah ya gaya masa cewa kada ya gaya musu da babban murya, ya gaya musu, ya faɗa musu da babban murya cewa bai mallakar wa kansa cutarwa, amfanarwa ba ko cutarwa sai abin da Allah ya ga dama. Sannan da ya san gaibu, da ya yawaita alkhairi, kuma da wata cuta ba za ta same shi ba. Haka nan ya gaya masa wala aqulu lakum inni malak, qul la aqulu lakum inni khaza'inullah wala a'lamu al-ghayb wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayhi. Ka gaya musu taskokin Allah ba a hannuna suke ba, ba ni nake raba arziki ba, Allah ne yake bayarwa. Sannan ba zan ce muku na san gaibu ba, ka gaya musu ba za baka san gaibu ba. Haka dai yana gaya masa ya ce da shi fa qul innamal ghaibu lillah, ka ce gaibi na Allah ne kawai. Shine ma'anar innama, innamal ghaibu lillah, ka ce ilimin gaibi na Allah ne kawai. To wanda aka bashi wannan koyarwar ba zai yarda wani ya zo ya ce ya san abin da zai faru gobe ba, sai daka mata tsawa. Irin wannan suna nan da yawa. Shine himayatun nabi sallallahu alaihi wasallam janabat tauhid. Wanda ɗaya daga cikin manyan malaman mu Allah ya ji kansa, Sheikh Muhammad Abdullah Zarban Al-Ghamidi, ya rubuta littafinsa na masters degree akan wannan topic din, himayatu nabi sallallahu alaihi wasallam janabat tauhid, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabawa wato alfarmat tauhidi kariya Kada wani abu ya zo ya keta ta. Wannan duka ɓangarori ne da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi na tarbiyya da ya bawa al'ummarsa. Bai bar su sun saki layi a komai ba, a komai, duk ƙanƙantar abu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsawatar. In abu kuma ne ya ƙarfafa mutum, ya ainihin ƙara masa ƙarfin gwiwa, yana yi. Shi yasa ce inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. An aiko ni da in ga na cika makarim al-akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Shi yasa babu wani annabi da ya sifantu da kyawawan ɗabi'u, kai babu wani ɗan adam da ya sifantu da kyawawan ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Duka wata kyakkyawar ɗabi'a, wata kyakkyawar al'ada da Alƙur'ani yake kiran ɗan adam aikata, ya aiki da ita, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da ya sifantu da wannan. Haka nan duka wata sifa da take mara kyau, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifantu da ita, ya sifantu da ita. Saboda haka Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da aka tambaye ta game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kana khuluquhu alquran, alqur'ani ne ɗabi'unsa. Dan take tambaye sa, baka karanta alqur'ani? Yace ina karanta alqur'ani. Yace to me ka gani? Ce na ga kyawawan ɗabi'u. To su ne ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce yana daga cikin aikin da Allah ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan baiwa da ya yi ta aiko shi zuwa ga al'ummar duniya, shi ne ya musu tarbiya. Bayan ya karanta musu Alƙur'ani, ya karanta musu, ya tsarkake su, wato bayan ya karanta musu ayoyin Allah, ya kuma yi musu tarbiya. Shi yasa babu wata al'umma da ta samu tarbiya, ta samu tarbiya ta a gani a faɗa, a yi tinƙaho, a yi alfahari irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata makaranta tun da aka kafa tarihi, tun kafuwar duniya, tun kafuwar duniya, tun daga halittar Annabi Adam har zuwa Allah ya naɗe ƙasa, ba za a taɓa samun wata makaranta da ta fitar da ɗalibai masu ilimi, masu tarbiyya, masu gogewa, masu sanin ya kamata, wanda suka san abin da suke yi, masu tsoron Allah, kamar irin yadda makarantar Annabi ta fitar ba. Ko kana da wata makaranta da ta kai wannan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Makarantar da ta zama syllabus ɗin da ake karantarwa a makarantar, syllabus ɗin kai tsaye daga Allah yake zuwa. Ba wata hukumar ilimi ba, ba wasu mutane za su zauna su zo rubuta maka ga abin da ake so, a'a, da kai tsaye daga Allah ake aiko syllabus ɗin. Sannan malamin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka danka wa syllabus ɗin, kuma su ne almajiransa, su ne Allah ya zaɓa masa. Kuma ya zauna ya yi aikin da Allah ya sa shi tun daga farko har ƙarshe. Bai gaza ba, bai kasa ba, bai gajiya ba. Shi yasa yake shaidar da Allah akan wannan. Yace Allahumma shahad ala hal ballag, Allahumma shahad. Na isar ko ban isar ba, Allah kai shaida. Babu shakka ya isar. Shi yasa mu ahlus sunna muke tutiya. Muke tutiya muna cewa kakaf a cikin kundin tarihi kakaf. Ka je ka duba duk wani gidan tarihi a duniya, ba za ka samu al'umma kamar ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, in ka cire annabawa da manzanni. Idan ka cire annabawa da manzanni, babu wata al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa tun daga kafuwar duniya har Allah ya naɗe ƙasa kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne tsarkaka. Su ne tsarkaka. Duk wani abin da kake gani na ka yaba a tare da wasu, annabi sahaba Annabi suna da abin da ya fi shi. Sharafin da suka samu kuma wanda ba wanda ya samu sai wanda ya rayuwa tare da shi, shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido da zama a gabansa su yi karatu. Idan ɗayan mu zai yi alfahari Da irin ɗaliban da ya karantar, nagartattu, amintattu, waɗanda suka san abin da suke yi, in ɗayanmu zai yi alfahari da wannan, kuma a kwarzanta shi da wannan, har ma watakila wasu hukumomi ko wasu gwamnatoci su iya gayyatarsa su ba shi kyautar girmamawa saboda hidimtawa da ya yi wa al'umma da irin ɗaliban da ya yaye a hannunsa. Idan har akwai wani a cikinmu da zai yi wannan takama, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da shi. Saboda haka muke cewa babu cin zarafi da cin wato da cin fuska da muzantawa da ta kai wani ya dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu albarka, ya zage su, ya kafirta su ba, ya ce mutanen banza ne, munafukai ne, marasa amana ne, manzo suka yi zaman munafici tare da manzon Allah. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan, to kai tsaye da manzon Allah yake. Yana so ya gaya maka ne waɗannan ba su samu malami na gari ba, ba su samu tarbiyya mai kyau ba, ba su samu kulawa ba. Yana so ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma yake jin tsoro, sai ya fake da zagin sahabbansa, har ta kai shi ga zagin matansa da Allah ya zaba masa. Cin mutunci ne ba ƙarami ba. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kage aka yi wa Nana Aisha, kage aka yi wa Nana Aisha, Allah yake faɗar wannan magana. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kuna tsammanin sa abu ne mai sauƙi, amma babba ne a gurin Allah. Ku dubi mai cewa babba, waye mai cewa babba ne? Allah. Idan babba ya cewa abu babba, ya kake tsammanin abu? Wataƙila yaro ƙarami, wani ɗan abin da bai taka kara kai ya ringa ganin shi wani abu, ko? Amma kai babban mutum, abin da ka gan shi babba, to ina kuma ga yaro. Wani malami yana misali irin yadda gwargwadon yadda abu yake, gwargwadon yadda yake ganin girman abubuwa. Ya ce wani ɗansa ɗan shekara, Abu Isa Alhuwaini, Allah ya ji kansa da rahama, sai wani ɗansa ɗan shekara 3 ne haka ko 4, sai ya zo gurinsa sai ya ce, "Baba," sai haka da hannunsa, sai ya riga haka, "Baba, za ka iya haka, za ka iya haka, za ka iya haka?" Sai yana ganin wani abu ne a gurinsa babba, babansa ba zai iya haka. Saboda haka babba in ya ce wa abu babba, to babban ne. Bare Allah kuma al'azim ce, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim, babba ne a gurin Allah. Saboda haka babbar magana ce wani ya zo yana cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɓata su, manyan aminansa, manyan waziransa, manyan waɗanda suka dafa masa, waɗanda Allah subhanahu wataala ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shine wanda ya karfafe ka da nasararsa, ya kuma karfafe ka da mu'minai waɗanda suka dafa maka. Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala ra'sihim Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'irul mubashirin bil janna wa ashabi Badr wa ashabi Ridwan, bai'at Ridwan. Waɗannan su ne zaɓaɓɓun da Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma bai masa zaɓin tumin dare ba. Ko Allah ya wa annabinsa zaɓin tumin dare? Wani ya zo yana zagin su, yana ɓacin su, yana kushe musu, yana lalata duk wani abu da yana munana musu zato, yana munana musu zato, wanda kuma ba haka Allah ya tarbiya ya ba al'umma tarbiya ba. Walaula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin. Allah ta kuka ji ana yi wa wani daga cikin ɗan uwanku, musamman sahabban Annabi, kage, ku yi wa mu'minai da mu'minai maza da mu'minai mata kyakkyawan zato, ku ce wannan kage ne.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa bawa al'umma tarbiya. Shine tazkiyar da Allah ya umarce shi da shi. Kuma mu a wajen mu Annabi yayi abin da Allah ya dora masa, kuma ya ci nasara gagaruma. Annabi ya ci nasara gagaruma. Ba a taɓa samun wani a cikin tarihi ba wanda ya ɗauko yunƙurin kawo gyara a cikin al'ummarsa ya ci nasara kamar yadda Annabi ya ci a cikin shekara 23 da ya yi. Ya ci nasarar da ɗan adam bai taɓa samun irinta ba. Bai taɓa samun irinta ba. Bai bar duniya ba sai da Allah ya ce ya cika addini cif cif, ya kuma cika wa ɗan adam ni'ima cif cif. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai da addini ya cika cif cif, babu wani abin da zaka zo da shi mai kyau baka same shi a cikin addinin musulunci. Babu wani abu mummuna da addinin musulunci bai tsawatar a kansa ba. Saboda duk wani abu mai kyau, to addinin musulunci ya zo da wanda ya fi shi kyau. Duk wani abu mai mummuna, addinin musulunci ya tsawatar a kansa fiye da yadda kowa ya tsawatar a kansa. Ashe kaga babu sauran daɗi, babu sauran ragi da zaka zo da shi, da zaka zo da shi a musulunci a karɓa. Wannan ta samu ahlus sunna muke ganin girman wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka tsaya tsayin daka, muka ce ba za a zo da bid'a ba. Duk wanda kuma ya zo da bid'a, to ba za mu shiru ba, sai mun ce wa bid'a bid'a ce. Shi yasa a duk karatuttukan mu in muka tashi buɗewa sai mu ce wa kullu bid'atin dalala. Wannan ba maganar mu bace, mu muke cewa wa kullu bid'atin, Annabi ne ya faɗa. Mu muna maimaita maganar sa ne. Wannan maganar da muke faɗa da jin haushin mu, ka san wani baya son ya ji wannan magana. Kace wa kullu bid'atin, sai ce kullu, ai ba kullu ba, akwai wata bid'a sa mai kyau, akwai kaza kaza, bid'a hasana, akwai bid'a kaza. Annabi ya ce kullu kullu ce, kullu bid'atin dalala. Muna faɗar wani abu wannan ba? Wannan muke faɗa, ba mu rage ba, ba mu ƙara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan a hadisin Al-Irbad ibn Sariya. Yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Ibn Majah, yana cikin littafan sunnoni da yawa. Ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajidh, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Yazo a cikin hadisin Jabir ibn Abdullah wanda yana cikin Sunan Nasa'i da yake cewa kullu dalalatin finnar. Wannan shi muke faɗa kuma shi muke nanatawa kuma a kansa muke, kuma ba za mu gushe a kansa ba har mutuwa. Sunna sunna ce, bid'a kuma bid'a ce. Annabi shi ya haɗa su kuma kowanne ya bashi matsayinsa. Alaikum bi sunnati, ya ce wa kullu bid'atin dalala. To wannan ita ce tarbiyyar da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbansa, har Allah ya cika addini cicif. Yace ya cika, yayi a yau na cika muku addini na. A yau na cika muku addini na. Wannan ayat ta sauka a hajjin bankwana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji. A ciki aka saukar da wannan ayar a ranar Arfa. Annabi yana tsayuwar Arfa. Annabi yana tsayuwar Arfa. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Tariq ibn Shihab wanda yana cikin Sahih Bukhari. Wani bai Yahudi yake cewa Umar ibn Khattab, wani daga cikin malaman Yahudawa, akwai wata aya a cikin littafin ku. Da mu malaman wato ahlul kitabi aka saukar mana da wannan ayar, to da wannan ranar mun mai da ita ranar farin ciki. In shekara ta zagayo za mu yi farin ciki a ranar.
Sayyidina ya ce wace aya ce? Shine ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ya cika addinin ku, ya cika muku ni'ima, ya kuma sanar da ku a wannan rana komai naku ya cika, ai sai murna. Sayyidina Umar ya ce ai na san sanda aka saukar da ita da inda aka saukar da ita. An saukar da ita ranar Juma'a, Annabi yana tsayuwa Arfa. Saboda haka tsayuwa Arfa idi ne ga mutanen da suke Arfa, kuma ranar Juma'a idi ne ga duk mutanen duniya. Ba ranar Juma'a muke wanka mu kwalliya ba, mu zo masallaci mu haɗu, rana ce ta idi. Saboda haka dama a ranar idin ta sauka, Annabi yana tsayuwa Arfa. Saboda haka addininmu ya cika. Shi yasa Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, kamar yadda Ash-Shatibi ya ka a cikin littafin sa Al-I'tisam, Imam Malik yake cewa Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da wannan ayar ya ce ya cika addini. Duk abin da a wannan lokacin baya cikin addini to ba zai taɓa zama addini ba har abada. Sanda ayar take sauka an rufe ruf duk wani abin da bai zama addini ba, duk dabararka, duk kwalokwalanka, duk wayanka, duk shatale-talanka za ka gama ba zai shiga ba. Ba zai shiga ba. An riga an ce an cika. Duk abin da aka ce an cika shi, in ka zo da wani abu zai samu gurbi. Ka ɗau kofi ka cika shi da ruwa, ka kuma ɗauko abin nan duro ka ce za ka ƙara, ka zuye duro ɗin duk a ƙasa zai zube. Kofin na ya cika. To ƙari a cikin addini daidai ne ke da rage. Akwai wanda ya isa ya rage wani abu a addini, addini ya zo da shi ya ce ba addini ba ne a saurare shi. Sallolin mu sau nawa muke? Biyar. Akwai wanda ya isa ya zo ce ya mai da shi uku mu saurare shi, ko ya ce ya mai da ita huɗu? Sallar azahar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asuba biyu. Wani sai zo ya ce zai mana rage, azahar mai uku, la'asar mai uku, ko ya ce mai uku da rabi. Ya ce magariba to ita tun da uku ce a ban muku ita a uku. Asuba to asuba ma tun da dai kun huta, amma dai na rarrage muku a can. Wannan ai mahaukaci za mu ɗauke shi. Akwai wanda zai kalle shi ma da wani. To yadda ka san ragi a addini ba daidai ba ne, to haka ƙari yake. Wanda yake ƙarawa addini daidai yake da wanda yake ragewa. Mun fi fahimtar munin ragin, in an ce za a rage mun fi fahimtar muni a nan. Aka ce azumi wata, azumin Ramadana wata ɗaya cif cif, kwana 29 ko 30. Wani zai zo ce zai mai da shi kwana 20, kamar yadda wasu 'yan Alƙur'ani zalla a Pakistan suka ce su azumi kwana 20 ne, wasu ma suka ce kwana 10 ƙarshe ne kawai azumi. Wai saboda Allah ya ce abin ayyaman ma'dudat, ‘yan kwanaki ne kaɗan. Sai suka ce saboda haka musulmi ba su gane ba, ai 10n ƙarshe kawai ake nufi, ba watan duka ake nufi ba. To mutane sun fi fahimtar wannan yana da muni, to ƙarin ma daidai yake da wannan. Ce Allah cewa ya cika shi, in ka zo ka kawo wani abu ka ce shi ma addini ne, ko an baka shi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko da shekara ɗaya ne ka zo da shi sabo, ko shekara ɗaya ne bari shekara 1000. Akwai wanda ya zo da wasu abubuwa shekara 1000 kuma wasu sun kankame a matsayin addini, muna ta fama da su. Ba za mu daina ba saboda muna son su da alheri, muna son su da alheri. Saboda haka ba za mu daina gaya musu cewa ku watsar da wannan abubuwa ba, ku dawo ga sunnar Annabi tsantsa. Annabi bai bar duniya ba sai da ya bar mu akan turba wacce take mai haske. Taraktukum ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Annabi bai bar mu a duhu ba. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma amrayn ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan kitab Allah wa sunnati. Annabi ya ban mana abin da in muka riƙe ba za mu Allah ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam bin sa shine bin Allah, tsayawa akan tafarkinsa shine shiriya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin. In kuka bi Annabi za ku shiriya. Wa ati'u Allah wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Duk bai san samun rahamar Allah, to ya bi Allah da manzansa, ya riƙe Alƙur'ani, ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya ce Annabi ya koya wa mutanensa, shine wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yake koya musu littafin Allah, littafin Allah wanda shine yake ɗauke da shiriya, shiriyar da babu da ta kaita, babu wata shiriya da ta kai shiriyar Alƙur'ani. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Saboda Alqur'ani shiriya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da Alqur'ani. Alqur'ani haske ne. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah da littafi mabayyani, shine Alqur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alqur'ani ya zama rayuwa ce. Wanda zai riƙe Alqur'ani shine mai rai, wanda ya saki Alqur'ani matacce ne. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Duk wanda ya saki hanyar Alqur'ani, ya saki hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin duhu yake tafiya, dirkaniya yake yi, dirkaniya yake yi, a kidahumance yake tafiya. Allah yana cewa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama rayuwar shi gaba ɗaya yayi ta ne akan tarbiya, yayi ta ne akan tarbiya, yayi ta ne akan Alqur'ani, koyar da Alqur'ani, yayi ta ne akan koyar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wal hikma da Allah ya faɗa. Hikima ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce take kunshe da hukunce hukunce waɗanda suke ƙara bayanin abin da Alqur'ani ya zo da shi. A nan ne duka masu inkari, masu ƙaryata hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu babban zamiya, suka samu babban zamiya. Su ce sun yarda da alkitab, ba su yarda da alhikma ba, tare da cewa a haɗe suke. Alhikma ɗin shine hukunce-hukuncen da Annabi ke bayanin su. Allah ne kuma ya ɗora masa alhakin yayi wannan bayanin, ba shi ya sa kansa ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Haka Allah ya gaya masa. Kuma bayanin ba shi zai kirkira ba. Bayanin da Annabi yake yi na Alqur'ani, waɗanda su ne hadisansa, ba shi yake kirkirar su ba, yayi da molanka. In attabi'u illa ma yuha ilai. Ba abin da Annabi yake bi sai abin da aka yi masa wahayi. Dan shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi doka, ya ce kada ya ƙetare abin da aka umarce shi, kada ya kuskura. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, haka nan wanda suka tuba suka bi ka su ne mu'mini, su ma su tsaya kyam kamar yadda aka umarce su, kada ku wuce iyaka. To shi ma Annabi ba da kansa, da kashin kansa yake bayanin ba, a'a, bayanin Allah ne yake aiko masa da bayanin. Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana.
Saboda haka Allah ya ce mu za mu ɗauki nauyin bayanin. Dan haka can da ya ce litubayyana lin-nasi, shi yake gaya masa abin da zai yi bayani. Shi yasa muka ce sunna wahayi ce, kamar yadda Alƙur'ani yake wahayi. Shi annabi tuni ya faɗa, kamar yadda yake cikin Musnad Ahmad da Sunan Abi Dawud, annabi yake cewa: "Ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, huwa mithlayhi ma'ahu." An bani alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa. Da shi ma wahayi ne daga Allah, shi ma wahayi ne daga Allah. Waɗannan su ne irin abin da annabi sallallahu saƙonsa ya ƙunsa. Ya ƙunshi tarbiya, karantar da mutane ayoyin Allah da tarbiya, da karantar da su alƙur'ani, da karantar da su sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya yarda da wannan ƙunshin gaba ɗaya, to shine yarda da musulunci, shine wanda zai je wa Allah insha Allah a bisa tafarki madaidaici. Wanda duk yayi wa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa tawaye, to wannan shine yake a dungure da kansa, yake tafiya da kansa. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Wanda yake tafiya sawiyan, a daidaice akan tafarki madaidaici, shine wanda yake tafiya akan waɗannan abubuwa. Wanda duk ya saki ɗaya daga cikin wannan abu, to a dungure yake, yana tafiya ne da ka ta ka. Ka gaya mai yadda za a yi tafiya ta ka, ka san ba za ta yiwu ba. To wanda yake tafiya ta ka akan fuskarsa shine wanda ya sauka daga kan wannan hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A dunkule, bayanin yana da faɗi, amma mun yi ƙoƙarin in dunkule shi. Idan ka duba za ka ga cewa Allah subhanahu wataala a ayar farko da take cikin suratu Ali Imran, Allah subhanahu wataala ya ce: "Laqad manna Allahu 'alal mu'minina." A aya ta biyu kuma sai ambaci Laraba: "Wallazi ba'atha fil ummiyina", aya suratul Jumu'ah, fil ummiyina. Nan kuma sai ya ce alal mu'minina. Babu shakka sanin kowa ne a tarihance annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne a cikin al'ummar Larabawa, duk da cewa ba iya kaɗai su saƙonsa ya ƙunsa ba, ba iya kaɗai su saƙonsa ya tsaya a kansu ba. Saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam na duk duniya ne. Allah subhanahu wataala ya ce: "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Saƙon annabi na duk duniya ne. To amma a cikin Laraba ya taso, da harshen Laraba ya yi magana, saboda a taƙaita al'amarin a fahimtar Alƙur'ani da sunna a cikin harshen Larabci, kada ya zama na kowane harshe da nashi Alƙur'anin, kowane harshe da nashi sunnar. Kai kana gada a ce kowane yare da nashi Alƙur'anin na yarensa, da nashi sunnar ta yarensa, ka gaya mun yadda ba za a samu rikici ba. Balarabe sai ya ce a cikin yarensa in an ce kaza yana ƙunsar kaza da kaza da kaza. Bahaushe shi kuma sai ce ni kuma a nawa yaren kaza kaza kaza. Kowa sai daga fassara shi da abin da usulubin yarensa yake nunawa. Kaga sai a samu saɓani mai yawa. Sai aka takaita abin a cikin yare guda ɗaya, sai da duk inda ka je ka komo sai ka dawo larabcin tukunna, shine tushe, Qur'anan arabiyyan. Saboda haka ya fito da shi daga cikin jinsin Larabawa. Sannan Larabawan nan ummiyai ne, ba sa rubutu, ba sa karatu sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, wanda wannan yana wani ɓangare ne cikin ni'imar da Allah ya yi wa al'umma ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin irin wannan jinsi, wanda babu lokaci bai magana a kansa. Sannan Allah subhanahu wata'ala a waccan ayar ya ce muminai. Abin da yasa ya faɗi muminai, saboda muminai ne za su amfana da wannan baiwar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne manyan waɗanda za su amfana. Na'am, kafirai ma sun amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba don komai ba, Allah ya dakatar da saukar da azaba mai gamewa akan wannan al'umma saboda Annabi da sallallahu alaihi wasallam yake cikin su. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan wani ni'ima ce suka samu. Kai hatta dabba, hatta dabba, hatta tsuntsu, hatta kowane irin halitta ta samu tagomashin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To amma wanda zai fi kowa cin gajiyar wannan aike shine mumini, saboda shi abin ba zai taƙaita a nan ba, zai bi shi har lahira, rayuwarsa ta har abada. Wanda waɗannan sun ci gajiyar a nan duniya, amma aka je lahira kuma za su gamu da gamansu. Shi yasa aka ambaci mumine domin su suka fi kowa amfana, ko za su fi kowa amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da irin baiwar da take cikin aiko shi, magana ce kamar yadda nace mai faɗi. Gashi yanzu na cinye awa ɗaya circir, saboda haka zan ka je kai ta tunani akan wannan har zuwa wayewar gari. Abin da na faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ba dai lokaci. To kawo dan na shi a ɗauki tambayoyi.
Alhamdulillah, awwalan wa akhira, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya mana da wannan muhadara da aka gabatar mana a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a cikin mizanin hasanat na malam. Da ya haƙuri, akwai 'yan tambayoyi ko guda ɗaya ko guda biyu ko aiko. Bayan su da alaƙa da maudu'i ko ta kusa ko ta nesa, amma kasancewar wannan karan farko ne da malam ya zo, za a amsa ko guda biyu ne ko guda ɗaya gwargwadon abin da lokaci ya bayar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu. Ana cikin lacca, 'yan uwa sun kawo ziyara domin girmamawa ga malam da kuma gare mu gaba ɗaya. Ga su nan dai tun kwana biyu suna wannan gari mai albarka. Akwai limamin masallacin Juma'a na Abdullahi bin Abbas wanda yake garin Kano, Court Road, Sheikh Malam Yahaya Shehu mai mota, Allah ya ƙara masa lafiya. Kusa da shi a babban malami Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Kusa da shi ga amininsa Sheikh Lawal Shu'aib Raya. Da alaran magwani, gangaren kama gwani, wane gwani, titi bar barshen ko. Imam masallacin Juma'a na Imam Bukhari, ke ƙarƙashin Malam Profesa Muhammad Umar Musa Rijiyar. Allah ya saka musu da alheri. Gaba ɗayan mu da su Alhaji Habibu da Nura da Alhaji Umar mai masu Africa TV, yadda muka zo lafiya duk Allah ya mai da mu lafiya. Tambayar wanda yana cewa akan wannan ya sani cewa idan mutum ya bar sadakar jariya, in ya rasu za a ci gaba da bashi lada. To wanda ya bar lambu wanda yana da bishiyoyi a ciki kuma da akwai 'ya'yan itatuwa, da ya rasu sai 'ya'yansa suka ci gado. Shin wannan gadon yana nan ko kuma yana da ladan Allah?
Sadakar jariya yana tambaya ne kan wanda ya mutu, cikin abubuwan da ya bari na kayan gadonsa akwai lambu da kayan marmari da kayan itatuwa, wanda kun san cewa duk wanda ya shuka wata shuka, wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba shi lada kan wannan. To sai yake tambaya cewa to shi wannan ya rasu, cikin kayan gado da ya bari akwai lambu wanda ‘ya'yansa suka gada, to zai ci gaba da samun ladan abin da ake ci a cikin wannan itatuwa, kayan marmari da suke ciki? Ita sadaka jariya shine abin da, wato waƙafi wanda yake gudana, shine abin da ka ɗauka ka ce gashi wannan waƙafi ne, ba za a sayar da shi ba, ba za a gaje shi ba, ba za a sayar da shi ba, za a kyautarsa ba. Wannan shine abin da ake kira sadaka jariya, abin da ka bayar babu gado, ba za a gaje shi ba, ba za a sayar da shi ba, ba za a yi kyautarsa ba. To tun daga nan za ka ga ansarka ta fito, tun da kaga shi wannan an gaje shi. Yayin da aka gaje shi, mamaci yayin da ya rasu, dukiyar da ya bari duka Ta zama ta magada in banda abin da ya wasiya da shi wanda bai wuce zai wuce kai ya wuce sulusi, sai abin da yake bashi ne a kansa da za a biya masa, sai kuma abin da za a yi masa sutura da shi. Waɗannan su kaɗai ne ake cirewa daga cikin tarika, sauran kuma duka sun zama mallakar magada, nasu ne. Abinda duk suka yi da shi su za su samu ladan. Kai ya riga ya fita daga naka, yanzu ya zama nasu. Saboda haka lokacin da suka gaje wannan gidan gona to nasu ne, kai ba naka ba ne. A lokacin da kake da rai naka ne. Abinda duk aka samar aka ka samu a ciki aka ce abin daga ciki ya zama sadaka gare ka. Amma lokacin da ka wasu baka sallama shi waƙafi ba, to ya koma na magadanka. Saboda ka ba maganar kuma a tai waiwayenka da lada. To aka ba su aka baka su kuma za ba su. Saboda haka nasu ne. In kana son ka samu ladan ya ci gaba da dorewa, to ka yi waƙafinsa, ka ce gashi nan fi sabilillahi la yuras wa la yuba'u wa la yuhab, ba za a gaje shi ba, ba za a sayar da shi ba, za a kuma ba da shi kyauta ba. Na'am.
Tambaya ta biyu a gurguje, malam imamu wannan masallaci yana cewa a yi ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi haɗe sallah da ake yi. Wannan yanayi haɗe sallah, wannan yanayi na damuna. Wannan yanayi ne zai ba har a dinga haɗe tsakanin magriba da isha a lokacin da ake yi. Da an ga hadari ne an ga sallah ko dai sai ruwa ya kwarara.
Sallah, kowace sallah Allah subhanahu wata'ala ya sa mata lokaci wanda ake son ka yi sallah a cikin lokacinta, kar ka yi ta gabanin lokacinta, kar kuma ka bari lokacinta ya fita. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, farali ne mai lokaci. To amma akwai rangwame da aka yi wa waɗanda za su samu kansu cikin takuruwa, aka yi musu rangwame da su yi wasu salloli kafin lokacinsu ko su yi wasu salloli bayan lokacinsu, wato jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ko su jawo wata sallah kafin lokacinta su haɗa ta da wata a lokacinta, ko su jinkirta wata su bari sai lokacin ta gaba ya shiga sannan su haɗa su. Wannan an yi wa matafiyi wannan dama, an ba shi wannan sauƙi yayin da yake cikin halin tafiya yana iya haɗa sallolinsa biyu, ya haɗa azahar da la'asar a lokacin ɗaya daga cikinsu, ko ya haɗa magriba da isha'i a lokacin ɗaya daga cikinsu. To haka nan lokacin da ake cikin halin tsoro ko kuma halin ruwan sama, shi ma an yarda mutum ya haɗa salloli lokacin da ake cikin halin tsoro, wato ya zanto in an fito aka yi sallah aka koma gida ana jin tsoron sake fitowa saboda rashin tsaro. Kun san akwai wasu lokuta da har ake sa kafiyu a ce daga 6 ko abin nan, ko a ce 7 to 6 ko 7 to 5, wani abu ne da za a iya faɗa haka. Za ga wataƙila za ku iya magariba amma ba a yadda ku fito lokacin isha'i ba, to sai ku iya haɗa sallolinku saboda kakka fito kuma ka gaba da askari, saboda haka ba za ka iya fitowa ba. To saboda wannan sai aka ce to ka haɗa sallarka, ku yi su a lokacin magariba. Haka nan lokacin da ake ruwan sama, ruwan sama wanda idan aka ce za a fita a dawo da kwai takuruwa, akwai matsuwa, kana fita duk za ka jiki. To shi ma an yarda ku haɗe sallolinku yayin da ruwan sama yake sauka kuka yi magariba, sai liman ya ja ku a yi sallah, a yi sallar isha'i. Wannan ga waɗanda suka riski sallah tare da liman, suka riski sallah tare da liman sannan a masallaci, sannan jama'a. A kula cewa waɗannan abubuwa guda ukun su suke sawa a haɗa sallar. Dan ka samu ka yi sallar da liman, ka kai sallar ka kai kaɗai a gida. Yayin da ka koma gida ka kasa fitowa, kaga za ka yi sallar ka kaɗai a gida. Dan ka samu sallar tare da liman, sannan ka same ta a masallaci, sannan ka same ta jam'i. Saboda haka in ya zanto ba a masallaci ba ne, ba musalla ba, a musalla ne misali, a wani ɗan filin ku ne a kasuwa kuke haɗuwa ku yi sallah, ko a ƙofar gida kuke haɗuwa ku yi sallah, wannan ba za ku haɗa salloli ba dan ba masallaci ba ne. Sannan ya zanto tare da liman a masallaci. Abin da sa ka ce a masallaci, kaga yanzu mutum a gidansa dan ana ruwan sama da bakin ƙwarya ko da bakin duro ne.
Ake ruwan sama, ba zai ce ku zo mu haɗe, ya tara matansa da 'ya'yansa da barorinsa, ya ce ku zo mu haɗu mu haɗa sallah don mu samu jam'i, kuma gani ni ne liman. Ai ba masallaci ba ne, kaga shikenan ba za ku yi wannan ba, ba za ku yi wannan ba. Ko ka zo ka samu an riga an yi sallar magariba, ka samu an gama sallar magariba, isha'in za a yi, ba za ka ce bari in yi gudu in yi magariba ta in same a nan. Babu baka samu jam'an ba, tunda kai baka samu jam'i ba, kai baka same shi tare da liman ba. Saboda ka baka da wannan ruksa din, sai ka yi sallar da ka yi sallar ta a lokacin ta, saboda ka makara. To sannan wasu daga cikin malamai kamar Malikiya suna ganin cewa idan akwai hadari mai tsanani, ana iska, misali ka san wani hadari in ya haɗu za ka ga rugugugugu ana iska, duk da cewa ruwan bai sauka ba, amma duka alama tana nuna cewa ruwan nan zai iya sauka. To suna cewa daidai yake da ya sauka, saboda haka shi ma ana iya haɗa sallah. Wanda yana daga cikin abin da Malikiya suka kaɗaita da shi cikin sauran mazahib, cewa ana magana akan almatar alwaqi wal mutawaqqa, wanda yake cikin yi ko wanda ake sa ran za a yi. Shi ma ba wai hadari biji-biji ba haka ba, sama-sama wanda ba zai tsorata ka ba. A hadari wanda da ka ji shi in kana ne fita ma ba za ka fita ba, kana jin tsoro. To irin wannan suna cewa shi ma za a haɗa sallah, duk da cewa wasu daga cikinsu suna cewa in har ba a yi ruwan ba to za ka yi sallar ka daga baya. In har rukhsar ta tabbata to babu hikimar a sake cewa ka sake ta. Duk abin da rukhsa ta tabbatar da shi to babu magana a sake yin sa kuma bayan an riga an yi shi. Wannan su suke sawa a haɗa sallah, ba wai kawai dan an yi ɗan yayyafi ba kuma shikenan sai a haɗa sallah, ba wai kawai dan an ɗan ga hadari ya ɗan fara tasowa ba sai a haɗa sallah, ba dan ana ɗan a ya zamana akwai wani abin da zai iya sa a samu haraji. Wasu daga cikin malamai sun ilhaƙin kamar irin su duhu mai tsanani, irin su taɓo mai tsanani, duk da cewa mu yanzu alhamdulillah ba wannan, yawanci akwai sola a hanya, a hanyoyi ko ƙofar gidaje akwai fitilu da sauransu. Irin wannan duhun da ake iya samu a wancan lokacin yanzu ba a iya samun su ba. Za a tsanani, sanyi mai tsanani, sannan duka wani abin da zai jawo haraji, duk wani abin da idan ka ce za ka raba sallolin biyu zai sa ka cikin takuruwa, ya halatta ka haɗa sallah saboda shi. Saboda hadisin Abdullahi ɗan Abbas yana cikin Sahih Muslim, yana karantarwa lokacin azahar, abin nan lokacin azahar da la'asar, lokacin azahar ya zo sai wani ya riƙa cewa sallah sallah, wato irin masu yan barna iya ɗin nan, sallah sallah, wai shi Ibnu Abbas ne yake karatu, yana ga sallah sallah, sai banza da shi. Saboda haka aka gama lokacin sallar azahar yayi har la'asar, sannan sai ya tashi ya hada, ya ce to wannan sunna ce, ya ce wannan abin da na yi sunna ce, ba ruwan sama aka yi ba, ba kuma saboda annabi ya yi irin wannan a Madina, ya haɗa sallah ba tare da ruwan sama ba, ba tare da tsoro ba. Aka tambayi Ibn Abbas me yasa yayi haka, ya ce arada Allah yuharrija ummata, ay la yuqi ummatahu fil haraj, kada ya jefa al'ummarsa cikin kunci. Ma'ana dukkan wani abin da zai jefa al'umma cikin kunci to ya halatta a haɗa sallah saboda shi. Shine abin da malamai suke cewa al-haraju marfu'un an hadhihi al-umma. Duk abin da zai jefa wannan al'umma cikin kunci, wa ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj, Allah bai sanya muku kunci a addini ba. Saboda ka dan mun misali likitoci ne za su shiga tiyata, aikin tiyatar nan za a shiga kafin azahar, amma watakila za a kai kusan magariba ana yi. Mun san akwai irin wannan tiyatar. To sai su haɗa sallah azahar da la'asar. Za su yi ta azahar, su yi azahar, su yi la'asar, sai su shiga aikin tiyatar su. To ko da magariba ta yi babu wani abu, sun riga sun yi sallar su ta la'asar. Dan a ɗauke wannan harash ɗin. Wani haɗuwa ce aka yi wanda idan aka rabu haɗuwar ba za ta yi ba, sai azahar ta yi. Ake ga in aka ce a tafi a yi alwala, ai wasu guduwa ma za su yi, kuma ana son kowa ya zauna a yi wannan tattaunawa, sai mu ce a ci gaba da mitin. Amma fa abin da ya shafi al'umma ko shafi maslaha addini, ba wai taron siyasa ba.
Taron kasuwanci kuna tattauna wani business, a'a, ana magana akan abin da ya shafi al'umma ko ya shafi addini. To wannan idan kuka ga rabuwarku ba za ta sa kuna iya jinkirta azhar ku haɗe ku yi da la'asar, saboda rabuwar za ta jawo haraci. Duk abin da zai jawo haraci ya shiga ƙarƙashin maganar Abdullahi ɗan Abbas, arada Allah yuharrija ummata. Na fatan wannan ta zanto masa suka ce.
Ita kuma ita tambayar tana da ɗan neman ƙarin bayani a kan ta ne. Mutum ne ya zo sai aka yi sallar magariba da sai liman ya haɗewa. Sai ya fita sai wani masallaci kuma an yi magaribar da za a haɗe ita. Zai iya haɗewa?
A'a, haɗe haɗewa. Sai ya haƙuri, shi haƙewa haƙƙin liman ne a fahimta, ba haƙƙin mamu ba ne. Shi liman shugaba ne a masallacinsa. Shugaba ne a masallacinsa. Wasu mamu idan suka zo sallah su suke liman yayi abin da suke so, ba daidai ba ne. Idan fiqhun liman ya bashi shi cewa bai kai a haɗa sallah ba, to ka haƙura ka tafi gida. In Allah ya yi da rabon a samu juma'ar abin nan a samu isha'in sai ka zo ka samu. In Allah ya kuma ruwa zai sauka ko wani abu, to shikenan, kai daman ba ɗora maka komai sai abin da za ka iya. Amma ba za ku sa liman gaba ba. Akwai waɗanda suke raba masallacin biyu, sai a ce to in ba za ka haɗe ba babu guri, sai a tura wani ‘yan mu haɗe ku zo. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Idan liman ba zai haɗe ba to ka haƙura, kar ku matsa masa, kar ku hayayyako masa, kar ku ce za ku yi masa wani wa'azi, kar ku ce ya takura muku. In ba za ka iya sallolinka a nan ba ka sake masallaci. Abu liman ko a sake masallaci, ba haka ba ne.
Alhamdulillah, zama ya zo ƙarshe yau. Amma insha Allah akwai zama irin wannan makamancin wannan a gobe kuma a wannan waje kuma a daidai irin wannan lokaci.